Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Aku Mai Bakin Magana. Shirin da kan faɗakar kuma ya nishaɗantar gami da wa'azantar da masu sauraro. Sunana Zara M. Umar. To har yanzu dai muna cikin littafin mai suna Dangi Ɗaya, wanda Amna El Yakub ta wallafa shi. Muna masu godiya da kasancewar ku tare da wannan tasha tamu mai suna Farar Saƙa TV. Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu.
Idan masu sauraro za su tuna a shirin da ya gabata, mun kwana ne inda Momi ta kalli Dadi ta ce, "To Alhaji, me yasa za ka yi shiru? Yanzu dai ka kira shi, ka faɗa masa don Allah ne ya dawo min da yarinyata." To a nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Ajiyar zuciya Dadi ya yi, sai a lokacin ya yi magana. "Ibrahim ya nuna min ya fi ni iko akan Nihila. Yadda nuna masa iko da farko shine ya zo har gida ya nuna min ya fi ni iko a kanta." Ta ce, "Me kake nufi Alhaji? Ban gane maganganunka ba." Ya ce, "Rahama, bayan rasuwar Aisha na shiga tashin hankali da ban taɓa fuskanta ba. Nihila kaɗai zan gani na ji daɗi, ita kaɗai zan gani yarinyar in ji kamar Aisha ce a kusa da ni. Hakan ya sa lokacin da za mu dawo gida kai tsaye na ce ku fito mu tafi, saboda ina tsoron in yi wa mai haƙuri magana ya ce ba zai ban ita ba. Na san shi ma ya ji mutuwar Aisha a wannan lokacin ba zai taɓa yarda ya rabu da ‘yarsa ba. Ni kuma Rahama ba zan iya tahowa na bar jinin Aisha a wannan wajen ba. Shi yasa na ɗauko ta muka taho ba tare da izinin mahaifinta ba." Mummy ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Duk da ta ji gaskiyar magana a bakin su, wani ɓangare na zuciyarta bai yarda ba. Wayar ta ɗauka ta kira layin Nihila. A ɗaya ɓangaren wayar tana hannun Dida, tana ganin sunan anti ta san cewa Momi ce, saboda ita kaɗai ce Nihal take cewa anti. Ta ɗaga wayar ta ce, "Momi, Nihila ta fita bakin gate, wai babanta ya zo." Kashe wayar Momi ta ce, "Inna lillahi, yanzu Alhaji shikenan Nihila ta tafi? Ina ji ina gani an raba ni da ‘yata," sai kuka. Su Faris suka dawo gefenta suna ba ta haƙuri, ta kalli Abba ta ce, "Duk abin da ya faru laifinka ne, inda a ce baka nuna wa ‘yarsa ƙiyayya ba, babu abin da zai sa Ibrahim ya zo ya tafi da ita, idan ma akan an taho da ita ne ba tare da saninsa ba, to da naka laifin. Na tabbatar labari ya ji." Numfashinta ne ya fara sama-sama, a nan maganar ta tsaya, numfashinta yana ƙara yin sama cikin tashin hankali. Abba ya taso ya cire babbar rigar jikinsa, ya yi wulli da ita. Ya tuntube ta yana kiran "Momi, Momi," amma ina, numfashinta ne kawai yake sama. Ƙirjinta sai ɗagowa yake, lokaci ɗaya kuma jikinta ya saki. Tak Abba ya ɗauke ta ya dawo da ita kan gadon Dadi. Faruk ya ɗauko ruwa a firij ya shafa mata, Usman kuma ya fara kiran number family doctor nasu. Ya ce gashi nan zuwa. Sai da ta ɗauki lokaci kafin ta farfaɗo, tana buɗe idonta ta fara kuka. Dadi yana ga tashin hankali, ashe duk abin da yake ji Rahama ta fi shi. Mamaki ya kama kashi Abba. Yanzu duk saboda Nihila suke wannan abin, lallai ba ƙaramin so suke mata ba. Sai yamma suka sauka saboda Alhaji Ismail baya son gudu. Fitowa suka yi daga cikin motar, Yusuf ya saki miƙa yana faɗin "Wash Allah," idonsa akan Nihila. Mami ta ce, "Yusuf, bana son wannan son jikin fa. To ‘yan mata dai ba sa son rago. Oya buɗe boot ka ɗauko kaya mu shiga ciki." Ya ce, "Yanzu ni ne rago?" Murmushi ta yi ta kalli Nihila da ke shagala wajen kallon haɗaɗɗen gidan. Yanzu ita ce za ta rayuwa a cikin wannan gidan, duniya kenan. Mami ta ce, "Mu je ciki Nihila." Fuskarta babu yabo ba fallasa ta ce, "Bari na ɗauko wata jakar Mami." Kusa da shi ta je ta tsaya, shi bai yi mata magana ba, ita ma haka. Haushi ya ƙara kama Yusuf, duk murnar da yake zai zo ya ganta ya gaida ta koma, amma shine ta share shi. Cikin fushi ya ɗauki jaka guda ɗaya ya miƙe zai yi ciki. Da sauri ta tare shi tare da miƙa hannu za ta karɓi jakar, ta ce masa, "Kawo jakar." Lokaci ɗaya hannunsu ya haɗu da juna. Kallon hannunta ya yi, zanen ƙunshin da aka yi mata ya yi kyau sosai, da sauri ya fusge jakar ya ce, "No, bar shi kawai." Daga haka ya yi ciki, sai wata ta ɗauka a cikin boot ɗin ta biyo shi ciki. Ɗakin da za ta zauna Mami ta nuna mata, sannan ta shiga ciki. A nan ta ga babanta yana ciki. Yana fito mata da kayayyakin nata na sakawa daga cikin jakarsa. Cikin ran ta ce, dama dai baba ya gama shirinsa na komai. Jakar ya ɗauka ya fita inda aka yi masa masauki daga can baya. Yana fita ta ga wayarsa ya manta ta. Da sauri ta ɗauka ta saka lambar Momi ta fara kira. A can Kano kuwa duk gida ya hargitse, 'yan mata duk sun shiga damuwa saboda labarin tafiyar Nihila. Ilham ta fi kowa baƙin ciki saboda babu abokiyar shawara, an tafi dan dole aka sa su abu su yi yanzu.
Yanzu ma wanka aka sa kowace ta yi domin an jima kaɗan za a kawo kowace ɗakin mijinta. A fat ɗin Momi kuwa kowa sai neman ta yake ya rasa tunda ta shiga ɗakin Daddy bayan dakto ya zo ya gama duba ta. Bata sake fitowa ba. Wayar ta ce da take da ta Nila a gefenta, a daidai lokacin wayar ta fara ƙara. Da sauri ta ɗauka ta ce, Ibrahim, dan Allah ka yi haƙuri, mun san yin maka laifi amma ka yi haƙuri ka dawo min da yarinyar nan. Hawaye ya zo mata ta sa hannu tana sharewa. Kuka Nihila ta fara ta ce, Anti ki daina kuka, ni ce. Da sauri Nihila ta ce, Nihila ke ce? Kina ina? Gida kuka koma? Anti gida baba ya dawo da ni amma yanzu muna Abuja. Mun tafi Abuja gaba ɗaya da zama anti. Momi ta ce, inna lillahi. Nihila ban ji daɗi ba, ban ji daɗin tafiyar ki ba ƴata, ki yafe min kin ji? Ta ce, anti ki daina neman yafiyata. Baki yi min komai ba, ke ɗin kamar mahaifiyata ce. Momi ta ce, to, ai kin ji Nihila, ke ma kika ce kama? Ba kama nake so na yi da mahaifiyarki ba Nihila, so nake ki ɗauke ni a matsayin mahaifiyarki. Ki kira ni da momi kamar yadda ‘'ya'yana na cikina suke faɗa min, ke da su ba ku da bambanci a wajena. Jikin Nihila ya yi sanyi sosai, ba ta taɓa sanin cewa momi ba ta son antin da take faɗa mata ba sai yau. A ce haka momi take ƙaunar ta, wannan wace iriyar soyayya ce? Kasa magana ta yi sai kuka da take sosai a bayyane. A lokacin baba ya shigo ya dawo daga masallacin kenan, tana ganin sa ta kashe wayar idon ta jajir tana share hawaye. Zama ya yi gefenta ransa a ɓace ya fara magana, ke saboda rashin hankali da hauka da yake damun ki zaki zauna kina wa mutanen da bai damu da ke kuka ba? Idan aka yi muku auren waye zai sha wahala bayan ke? Ana yi wa mace auren dole kuma ta yi haƙuri ta zauna ɗin, amma namiji kar ki tunanin lokaci ɗaya zai haƙura ya zauna da ke a matsayin matarsa. Yaron ya fito ya ce baya son ki, to ke ki ci ma ki cire shi a ranki. Sannan daga yau ko a waya ne ban yarda ki neme su ba. Yana faɗin haka ya fice ya bar mata ɗakin. Inna lillahi, baba bai taɓa yin fushi irin wannan ba. Dama an ce ka kiyaye fushin mutum mai haƙuri. Wai ta ɗora kanta soyayyar yaya Abba ne? Yaya za ta yi da rayuwarta? Yanzu yaya Yusuf ya dawo amma ta gagara yi masa magana. Ba kuma komai ne yasa hakan ba sai tunanin da ta yi akan Abba. Ya dawo daga wata ƙasa ta bi ta shishshige masa, daga ƙarshe ya wulaƙanta ta, tana tsoron shi ma ta yi masa magana daga ƙarshe ya yi mata wulaƙanci. Ita da shigewa maza har abada. Ya Abba ya koya mata hankali. 11:30 kowa ya watse daga gidan amare an bar su su kaɗai. Mayafin da aka lulluɓe mata kai da shi ta cire ta yi wulli da shi ta fara faɗa. Ina dalili zan takura kaina akan wannan malamin, kun wani rufe ni da mayafi ai zafi sai ya min illa. Sakowa ta daga gadon ta fara shirya kayanta, daga ita sai onda waya a jikinta, ta ɗauki tawul ta shiga wanka. Da ruwa mai ɗan ɗumi ta yi wankan saboda gajiyar biki. Tana fitowa daga wanka ta dawo gaban miro ta fara shefe jikinta da turare. Ko kayan baccin bata nema ba, ta kashe wutar ɗakin ta kwanta bacci. Shi kuwa ango Adam sai wajen 12 ya shigo gidan. Haka nan gabansa yake faɗuwa saboda bai san me zai tarar ba. Falon ya shiga da sallama ya ga babu kowa, wucewa ya sai ya shige ɗakinsa. Amma ta zuciyar ta ce ya kamata ka je ka duba yarinyar nan, haƙƙinta yana kanka. Ɗan ƙaramin tsaki ya ja kamar an yi masa dole. Ya koma baya sannan ya buɗe ɗakin nata ya ga duhu. Zuciyarsa ɗaya ya kunna wutar ɗakin lokaci ɗaya ya arba da santala-santalan cinyoyinta. Baccinta take hankalinta kwance, magana ya fara yi cikin ransa. To yanzu wannan ta yaya zai kai tunanin yi mata maganar sallah da ake yi raka'a biyu ga sababbin aure? Kallonta ya sake yi sosai, Diana tana da komai da ɗa namiji yake so a wajen mace. But yarinyar ba ta da kirki, kuma maybe hakan ma yasa take tallar jikinta a wajen sauran maza. Ba ta son haske in dai tana bacci. Ko yaya kaga haske to fa za ta farka. Yanzu ma cikin magagin bacci ta buɗe idonta ta gan shi a tsaye yana ƙare mata kallo. Cikin ranta ta ce, jikin nan dai haka za a gan shi kuma a bar min kayana. Tashi ta yi zaune, har tawul ɗin yana kwancewa. Kana iya hango ƙirjinta, ta kalle shi ta ce, yauwa na ce ba idan ka gama kallon ka kashe min wutar ɗakin please, ba na son haske idan ina bacci. Tana faɗar haka ta yi juyi ta rufe idonta, Adam kuwa kunya ce ta kama shi. Kar fa yarinyar nan ta yi tunanin neman wani abu ya zo wajenta, tsaki ya ja ya fice daga ɗakin ko kashe wutar bai yi ba. Ilham kuwa tunanin Laha take yi, ta yi shiru ita kaɗai a gidan gashi kowa ya tafi babu kowa. Tashi ta yi ta rage kayan jikinta ta fito falo ta kunna kallo ko Allah zai sa ta daina tunanin. Gashi ta bar wayarta a gida bare ta kira ta. Tana kwance akan kujera tana kallo har bacci ya awon gaba da ita. Angon nata kuwa yana can wajen Abba ya ƙi ya taho gidan, da ƙyar ya taho gida ganin ƙarfe 1 tana neman yi, har da ledar kazarsa a hannunsa. Yana shigowa falon ya ji ƙaran TV. Falon ya kalla tsarin komai ya yi masa yadda ya dace. Can ya hango ta tana bacci akan kujera. ‘Yan ƙananan kitson da aka mata ya yi mata kyau kuma ya fito mata da goshinta. Sai fuskarta da ta yi fayau. A hankali ya taka ya je kanta ya tsaya.
Kayan baccin da ke jikinta ya kalla, kana iya hango yadda ƙirjinta yake a zahiri, haushi ya kama shi. Ya za a yi wannan yarinyar ta saka wannan kayan ta zauna haka, tsabar rashin kunya a matsayinsa na saurayin yayarta? Sai da ya samu daidai cinyarta, sannan ya ɗaka mata duka. Cikin firgita ta tashi ta ce, "Subhanallahi." Na buɗe idonta sosai ta gan shi a tsaye a kanta. Cikin ɓacin rai ta ce, "Ya Asalan, lafiya zaka min irin wannan dukan kamar a gidan kurame? Kira ɗaya idan ka mun ai zan tashi." Oke, ke saboda tsabar rashin kunya ni zaki koya wa yadda zan tashe ki daga bacci? Ta yi shiru tana jin sa sosai, ta ji zafin dukan. Ledar hannunsa ta kaza ya wullo mata jikinta ya ce, "Gashi nan ki ci, idan kuma ba za ki ci ba shikenan, kin yi wa kanki." Hararar ledar da ya wullo mata ta yi, ta wurgar da ita a wajen, ta yi cikin ɗakin da ta bar shi a wajen a tsaye. Shi kuwa da kallo biyu ta ya ce, "Da ni kike zancen?" "Mami, ba dai kin fara bacci ba?" "Wallahi na fara bacci Yusuf. Ina ka tsaya ne baka dawo ba?" "Mami, na je wani waje ne, ga ice cream na taho muku da shi, ko za ku sha." Duk da tana bacci hakan bai hana ta murmushi ba, wai ga ice cream ya kawo musu. Ita da girmanta ina ita ina wani ice cream. Kawai dai ya ce ga ice cream na kawo wa Nihila. Ƙoƙarin tashi take ta ce, "Ni kam na ƙoshi Yusuf, sai dai Nihila, bari na kai mata." Cikin sauri ya dakatar da ita ya ce, "A'a a'a mami, ai kin fara bacci, ki yi baccin ki, bari na kai mata." Ta ce masa, "To, sai da safe." Daga ɗakin ya fito kai tsaye ɗakin da aka bawa Nihila. Abin mamaki a zaune ta da ita kan tana kallon saman ɗakin tana hawaye, tana tausayawa rayuwarta sosai. Kallon ta yayi girgiza kansa, sannan ya ƙaraso cikin ɗakin. Cikin sauri ta goge hawayen fuskarta ta ce, "Sannu da zuwa yaya Yusuf." Ya ji daɗin yadda ta kira sunansa tsawon shekaru. Zama ya yi gefenta kan bedside drawer, ya kalli abincin a gefenta, alamun bata ci komai ba. Fuska babu alamun wasa ya ce, "Sauko ki ci abinci." Babu musu ta sauko ta zauna a ƙasa. Shi ko bai motsa daga inda yake ba, ya zuba mata ido yana kallon ta. Abincin ta kalla ta ɗauka kuma ta fara ci, amma wani irin ɗaci take ji a cikin ranta. Da ƙyar take tura abincin, idonta yayi raura kuma za ta yi kuka. Kafin ka ce mai tuni hawaye sun zubo mata, sai kuma ta saki kuka sosai. Daga ƙarshe ma sai ta sa kanta akan gwiwar ta ci gaba da kuka. Ajiyar zuciya ya sauƙi, ya dawo kusa da ita ya zauna har tana iya jiyo hucin numfashinsa a kusa da ita. Haushi ne ya kama shi ya ce, "Kuka kike akan mijin naki ne?" Cikin sauri ta ɗago kanta ta kalle shi, sai ganinsa ta yi dab da ita kamar zai saka ta cikin jikinsa. Nan take ya yi mata kwarjini, ta girgiza masa kai ta ce, "A'a, anti." Ajiyar zuciya ya sauƙi ya ce, "To ki ci abincin, kar ki zauna da yunwa." Abincin ta fara ci amma hannunta sai karkarwa yake, gashi ya zauna dab da ita. Duk a takure take, ta rasa yaya za ta yi. Shi ko ganin haka ya sa ya kai hannunsa kan nata hannun ya riƙe, sannan ya ɗauki spoon ɗin da ɗayan hannun ya fara bata a baki. Babu musu take karɓa tana ci, cikin zuciyarta fal tunani. Kula da ɗan uwanta ya Abba ya kamata ya bata, bai bata ba, amma gashi wani bare yana yi mata. Sai da ya tabbatar ta ƙoshi sannan ya bata ledar ice cream ɗin da ya siyo da ita, ya ce, "Ga wannan, idan ba za ki iya sha yanzu ba, ga fridge nan ki saka, gobe sai ki sha." Ɗaga masa kai ta yi, ya tashi tsaye ya ce, "Sai da safe." Daga nan ya fice ya rufe mata ɗakin. Tun tana jiran zuwan angon har yana ta haƙura. Girman gidan yasa take jin tsoro sosai, gashi baka jin ƙaran komai, shiru garin. Haka ta takure waje ɗaya a falo a cikin kujeru har bacci ya ɗauke ta. Shi kuwa Fawwas yana can mashaya, da taimakon Allah da taimakon wani abokinsa da suke sha tare ya dawo gida. Dirin motar da ta ji ne ya sa ta tashi a firgice, agogon falon ta kalla, ƙarfe 2:30. Tashi ta yi tsaye cike da tsoro. Yana tangadi irin na 'yan maye ya shigo cikin falon, gabanta ya faɗi, tunda take bata taɓa ganin mutum muraran cikin maye haka ba sai yau. Gadan gadan ya taho wajenta tana ja da baya har ya zo gab da ita, cikin muryar maye ya ce, "Ke, uban waye ya kawo ki nan eh?" Girgiza masa kai ta fara ta ce, "Yaya Fawwas, dan Allah ka yi haƙuri." Idanuwansa yake son buɗewa sosai amma ya kasa, ya yi tangal-tangal zai faɗi ƙasa. Ta yi sauri ta riƙe shi, ai kuwa sai ya dawo kanta gaba ɗayansa. Daga shi har ita suka yi baya suka faɗa kan kujera. Shi ne a kanta, ita kuma tana ƙasan shi. Tura shi ta fara ƙoƙarin yi amma ya mata nauyi sosai, shi kuma jinsa a kwance ya sa nan take bacci ya awon gaba da shi. Kansa ta kalla, ta ga ya ɗora shi akan ƙirjinta. Nan ta fara ture masa kansa amma sai ya juyi ma ya ci gaba da baccinsa. Haka ta haƙura ta zuba sarautar Allah ido, wai ita da ita ce kwance ƙato a kanta. Wannan baƙin ciki da me yayi kama? Da asubar fari ya farka daga baccin da yake, amma idanunsa a limshe bai buɗe su ba. Ƙamshin turaren da yake shaƙa mai daɗi ne ya sa shi cikin sauri ya buɗe idonsa. Da fuskarta ya fara tozali, mamaki ya kama shi. Laushin da ya ji a kansa ne ya sa shi zabura ya ɗaga mata ƙirjinta. Tashi ya yi tsaye yana ƙarewa yarinyar kallo. Gaba ɗaya kunya ta kama shi. Yaushe ya aikata hakan? Yarinyar nan tun da yake ko kallo bata ishe shi ba, ko da a family house ɗinsu ne. Amma ta yaya zai zo cikin maye ya kwanta a ƙirjin 'yar mutane? Cikin borin kunya ya kwanta mata mari, a zaburar ta dafe kumatunta.
Ƙwalla ta cika idonta, cikin tsananin mamaki ta ce, "Ya Fawaz, me na maka?" Ya ce, "Ashe dama ke ana ganin ki shiru shiru, ke 'yar iska ce ban sani ba. Ni za ki zo ki kwantawa a jiki?" Hawaye ne suka zubo mata, ta ce, "Ya Fawaz, kai ne fa ka." Kafin ta ƙarasa maganar ya ce, "Waye yayin naki? Amma ko baki sa'ar yaya ba. Ki kira ni da guy ba wani Fawaz. Kin gane ko?" Cikin ɗakin sa ya shiga fu, yana zuwa ya zauna a gado ya dafe kansa. Allah ya so shi ya ƙwaci kansa a wajen yarinyar nan. Ibrahim, tunda auren yarinyar nan bai yiwu ba, ai bai kamata ta zauna haka ba, ya kamata a ce ta koma makaranta. Baba ya dubi Alhaji Ismail, "To Alhaji, wace makaranta za ta yi? Kawai ta zauna haka har Allah ya kawo mata miji ta yi aure." A'a Ibrahim, ba za a yi haka ba, yarinya za ta fara karatu, idan Allah ya kawo mata mijin sai ta yi aure. Akwai maƙocina ne wannan mai gidan na hannun dama na. Already mun yi magana da shi, yana aiki a university, yanzu ka je ka ɗauko min takardun yarinyar. Zan ba shi sai ya nema mata admission ta koma school kawai. Baba ya yi shiru, sai can ya ce, "Alhaji, don ne baki zan gode maka. Alhaji, ka yi min kuma ka yi ma 'yata, kada ka damu Ibrahim, ai mun zama ɗaya." A lokacin baba ya je ya yi binciken kayansa, ya ɗauko takardun Nihila ya kawo masa. A daidai lokacin aka yi wa Alhaji Ismail ɗin kiran gaggawa daga ofis ɗinsa. Da haka ya kira wayar mami ya ce ya turo masa Nihila. A lokacin suna kicin suna aiki tare, har Nihila ta fara sakin jiki da mami saboda yadda take janta da fira. Tana faɗa wa Nihila ta ɗauki hijabin ta dogo ta fito kan fan ɗin gidan wajensu. Har ƙasa ta tsugunna ta ce, "Gani baba." Alhaji Ismail ya kalle ta ya ce, "Yawwa 'yata, ki je nan gidan ki kai wa matar gidan takardun ki ne, ki ce in ji ni ta ba mijinta su." Cikin ladabi ta karɓi takardun ta fita, tana fita ta ga unguwar shiru kamar babu kowa. Kowa yana gidansa yana sabgar gabansa.
Tom masu sauraro, bari mu kwana a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Assalamu alaikum.